Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 42. To ko dai anxiety ne ya kama General har ya manta karatun da ya karanto mishi akan abin da ya faru da kuma yadda ya ɗauki fushi a lokacin, har yana cewa zai cire Hauwa daga cikin 'ya'yan shi kafin ta ɓata masa suna. Sauke wayar kawai yayi ya datse kiran, bai daina jin wurin yana juya masa ba. Nan yayi ƙoƙarin kiran lambar Ummi, da ƙyar ya samu kiran ya shiga, kuma har ta tsinke ba a ɗauka ba. Sake kira yayi da niyyar maimaitawa sau 100 har sai an ɗauka. Assalamu alaikum. Muryar mama ta shiga cikin kunnen shi. Ta shiga toilet ne Ummi. Idan ta fito zan kira ka. Ki ce mata su yi sauri su je su ɗauko Raina daga gidan da take. Yanzu ba sai an jima ba. Abin da ya ce kawai kenan ya katse kiran da niyyar idan sun ɗauko ta ɗin zai yi musu bayani kafin shi ma ya kamo hanya. Da sassarfa ya fita daga gurin yana danna kiran General a wayarsa. Security ɗin wajen gaba ɗaya suka bi shi da kallo ganin cewar yanzu ya shiga kuma gashi har ya fito. Abinda wata rana idan suka shiga sai su raba dare a gurin ba tare da sun fito ba. Sai a yau ya taɓa dana sanin rashin kasancewar shi soja. Da shi da kanshi ne zai diran ma Jamal. Hauwa sai ta yi dana sanin haihuwar shi da ta yi. Amma yanzu ma bata ɓaci ba. Ajiye wayar a inda ta ɗauke ta mama ta yi bayan ta katse kiran. Ta juya za ta fita sai ga Ummi ta fito daga ban ɗaki. Waye mai kiran? Tun ɗazu nake jin ruri. Wannan uncle ɗin ne na gidan su Raina. Na faɗa mishi kina ban ɗaki. Ina laifin na shiga wanka, Zainabu? Sai ta murmusa kawai ta juya ta bar ɗakin ba tare da ta faɗi abin da Uncle B ya sanar da ita ba. Ita kuwa Ummi bata kawo komai a ranta ba. Ganin dama cewa Bilal yana kiranta lokaci zuwa lokaci su gaisa. Kuma lambar shi ta ƙasar waje ce, katin da yake cikin wayarta ko sakan 30 ba zai yi musu ba. Ta san ma zai sake kiranta, tunda ba yau ya saba kiran ba. Sallar walaha Ummi ta tayar, da ta idar kuma ta ɗauki Alƙur'ani tana karantawa har a sannan mama bata gama wankin uniform ɗin da take yi ba. Ba wai ta manta saƙon Uncle Bilal ba ne, ita kawai ba ta son abin da zai haɗa ta da Raina ne ko da a kalmar baki. Sai dai duk yadda ta so shiriritar da zancen, yanayin yadda ta ji muryar Uncle B ya tsaya mata a rai. To ko wani mummunan abu ne ya samu Raina ɗin? Wannan tunanin ne ya saka ta miƙewa a firgice ta ruga ɗakin Ummi a guje da farar safar da take wankewa a hannunta tana fidda numfashi ta ce, "Ummi, ya ce a je a ɗauko Raina daga gidan Uncle Salisu, yanzu ba wai sai an jima ba." Gaban Ummi ne ya faɗi ganin fiye da minti 30 kenan ya faɗa mata. Wayyo Allah Zainab! Sai ta rasa abin da za ta ce mata. Ta miƙe tare da ajiye Alƙur'anin a gaban madubi ta ɗauki wayarta ta danna kiran babban yayan su Fauziya. Idan kana kusa ka zo ka ɗauke ni, idan kuma ka yi nisa ka je ka ɗauko min Hafsatu daga gidan Salisu. Kada ka kuskura ka bar gidan har sai sun baka ita duk rintsi don Allah. Ta ƙarasa muryar tana rawa, sai hankalin mama ya ƙara tashi, da na sani ya lulluɓe ta gaba ɗaya. Har 11 Raina bata karya ba, tana kwance a bakin ƙofar da ta saka wa mukulli kuma ta kwanta a jikinta tsakanin rai da mutuwa. Sun yi bugu akan ta fito har sun gaji, musamman ma da Hajiya Hauwa suka yi magana da Uncle Bilal. Ta so ta saka Jamal ya yi wa Raina barazana, yadda za su kira shi ta ce ita ce take son auren ya rabu da ita. Amma haka Jamal ɗin ya ƙaraci bugun shi tana ji har da cewa zai karya ƙofar ya shigo. Yana da damar da idan ya karya ɗin su yi yadda suka ga dama da ita, amma ita da kanta dai ba za ta buɗe mishi su cutar da ita ba. Can bayan wani lokaci da ta kasance cikin shiru a kwance ta fara jiyo hayaniya tana cika falon, sai kuma kamar daga sama ta ji ana ci gaba da buga ƙofar ana kiran sunanta. Hajiyar mu. Buɗe idonta ta yi jin muryar da ta kira sunanta. Raina, kina ji na? Bai rufe baki ba ƙofar ta buɗe, sai ji yayi ta zube a jikinsa kamar kayan wanki tana ɓoye fuskarta. Uncle, dan Allah ka tafi da ni, zan mutu a nan, ka tafi da ni dan Allah. Shikenan, mu tafi. Gyara mata riƙo yayi a jikin shi, ya janyo saman hijabin jikinta ya rufe mata fuska kafin suka fara takawa a hankali. Gungun matasan da ya ɗebo waɗanda suka fi Jamal ƙwaya ne suka kasa suka tsare a falon. Su ne suka ba shi damar fita da ita lafiya ƙalau ya saka ta a cikin mota. Nan suka rufa mishi baya har suka bar gidan, kafin su ma suka hau a daidaita sahun da suka zo da shi. Wasunsu kuma a mashina suka zo suka bar unguwar. Ko tsaya kwance masu gadin gidan da suka ɗaɗɗaure ba su yi ba. Ganin yanayin jikin Raina kawai ya wuce da ita asibiti emergency. Bai ɗauki kiran Ummi ba har sai da suka karɓe ta ya faɗa mata cewar suna TH. Ita ma duk da tashin hankalin da take ciki sai da ta kira Bilal ta sanar da shi cewar suna asibiti domin gaba ɗaya ya addabe ta da kira. Kwanan Raina biya emergency saboda numfashinta da ya ƙi daidaita aka tura su zuwa ward. Shi ma sai da ta kwana 2 tana shan magunguna da ruwa da kuma allurai. Tun shekaran jiya Ummi suka yi magana da Uncle Bilal yana hanya, amma har yanzu shiru bai ƙaraso ba. Ba su gan shi ba, kuma ba su kira shi ba, shi ma kuma bai kira ba. Haka ma daga gidan Alhaji Salisu babu wanda ya zo.
Duk da ba wai idan suka zo ɗin ba ne za su ba su damar su ganta, ko Ummi ta ci alwashin ba za ta bar su su bar asibitin haka nan ba. Yanzu ma jira suke yi Rainan ta watsake, domin sun ɗauki alwashin cewar sai sun maka su a kotu, tunda yarinya har ta magantu. Gaskiyar magana ta fito. Sun ɗauki niyyar shari'a da su har zuwa kotun ƙoli, sai sun karɓa ma yarinyar 'yancinta, za su san sun taɓa 'yar Fauziyar Ummi. Ranar da aka sallame ta suka koma gida dab da magarba. Bayan isha'i sai ga direban Hajiya Hauwa ya shigo da buhun goro guda biyu da kuma kwalin alawa shi ma kwali biyu. Wai na tambayar Raina ne, ya miƙa musu bandir ɗin kuɗi 100,000 guda biyu, wai sadakinta ne, da kuma katin gayyatar da aka riga aka buga, wai aure za a ɗaura mata ranar Asabar, in ji Alhaji Salisu. Yayyen Fauziya tun suna daga zaune suka fara naɗe hannun riga kafin su miƙe, direba ya miƙe zai arce a nakare. Ya ma manta ko kuɗin bai ajiye musu ba. Nan suka samu suka damƙe shi a bakin ƙofa suka fara jibga tamkar Allah ya aiko su. Tsoron rasa aikin da yake yi tsayin shekara da shekaru wanda da shi ne yake ɗawainiyar iyalin sai ya saka shi yin wannan kasadar dama, amma da ko nawa za su bashi ba zai yarda ba. Nan ya haɗa hannuwan shi da sigar roƙon su yana ƙoƙarin arcewa, amma su sun rufa mishi baya ba ji ba gani. Nan suka fara tara 'yan unguwa abinka da cikin gari. Cikin mutanen da ke leƙowa ta gate, kasancewar an bar ƙofar a buɗe ne, Alhaji Abdu ya buƙaci hanya suka bashi ya shigo. Da ƙyar ya iya shiga tsakaninsu sannan ya ɗauki kuɗin da direban ya yar a ƙasa ya ce mishi, "Je ka, ka ce an karɓa, Allah ya kai mu." Ya faɗa yana riƙe babban yayan Fauziya. Ganin haka ɗayan ma ya haƙura suka bar shi ya gudu saboda mutuncin Alhaji Abdu da suke gani. Barin su yayi sai faman huci suke yi, nan ya nemi izinin shiga falo. Ummi dai sai kuka take yi, amma ci sa'a Raina ta samu barci a ɗaki bata san wainar da ake toyawa ba. Mama da ke rarrashin Ummi ce ta taso ta yi masa izinin shigowa, ita ma tana hawaye. Alhaji Abdu ya ƙarasa ciki ya nemi guri a ƙasa yana fuskantar Ummi. Allah sarki mutuwa, mutuwa mai tonon asiri. Daga rashin mahaifi ko rashin mahaifiya na rasa wanne ya fi tozarta yarinyar nan. Kaga yanzu neman kai suke yi da ita Abdullahi. Na ji tsoron haƙƙin Fauziya a hannun Tahir, ashe haƙƙin ‘yarta a hannun ‘yan uwan shi shine zai saka ni zubar da hawaye. Gyaran murya ya ɗan matsa kusa da Ummi ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki ki bar mu da su. Insha Allahu jikarki ɗaya bayan ɗaya sai mun bi mata haƙƙinta. Amma yanzu ki bari su ɗaura auren nan a kaman yadda suka yi niyya. Don Allah kada ku sake yunƙurin dakatar da su." Sai Ummi ta bar kukan tana kallon Alhaji Abdu sheƙeƙe kamar wani kai ne ya sake tsirowa a gefen wuyan shi. Ƙaramin murmushi yayi ya juya ga mama da ke tsare su da idanuwa kana ya ce, "Je ki kira min yayarki. Tana bacci fa. Ki taso ta." Da to ta amsa ta miƙe zuwa ɗakin Ummi. Tun a hayaniyar farko Raina ta farka daga baccin da take yi, amma sai ta ture guri guda akan ƙuryar gadon cike da tsoro, domin gani take yi kamar yadda kawunta ya je ya ɗauko ta gidan, haka su masu Jamal za su zo su ɗauke ta su koma da ita. Hawa gadon mama ta yi ta ɗora hannunta a saman na Raina, wanda ta rungume bargo a ƙirjinta kamar shine zai zame mata kariya idan aka kawo mata farmaki. "Raina, daɗin Nijar ne ya zo, yana kiran ki a falon Ummi." Ta riga mama fita daga ɗakin da gudu domin yau idan ya kama a Nijar za ta kwana. Kuka ne ya ƙwace mata a lokacin da suka haɗa idanu da shi. Dama aikin shi take yi, sai dai idan ta gaji ta ɗora idan ta huta. Sai ya mayar mata da murmushi yana ya fito ta da hannunsa. A hankali ta tako ta ƙaraso gaban shi ta duƙursa, idanun Ummi da na kawunanta gaba ɗaya suna kanta. Shafa kanta ya cike da tausayawa. Bai tsaya lallashinta ba domin ya san hakan ba ya da amfani a yanzu. Ya miƙa mata bandir ɗin kuɗi guda biyu. "Ga sadakin ki nan." Kuɗin ta fara duba kana ta ɗago ta dube shi a razane. Bakinta ya kasa furta komai, kukan ma a yanzu ya tsaya. Ƙoƙari ma take yi ta tuna menene sadaki. Ta taɓa jin kalmar tabbas, amma kuma ta manta ma'anarta. "Karɓi mana." Ya gyaɗa mata kai yana ɗora mata kuɗin a hannunta. Ita a yanzu ma ta manta me ake yi da kuɗi. Sunan shi kuɗin kawai ta tuna amma ta manta amfaninsa. Ganin ɗaurin takarda kawai take yi musu. Da ya samu ta karɓa ɗin sai ya ce, "To je ki huta. Mahaifinki ya saka miki albarka. Allah ya yi miki albarka." Haka ta miƙe tana waiwayen shi ko zai kece da dariya ya ce wasa yake yi ta dawo. Amma babu abin da ya canza daga murmushin fuskarsa har ta kusa buguwa da ƙofar ɗaki. Mama ce ta dakatar da ita sannan ta buɗe suka shiga a tare. Yau ma haka ya wuni a gurin basu bashi permit ɗin ba. Rana ta huɗu kenan da yake jigilar su yarje mishi ya tafi sun ƙi. Wai sai da abu yakan kama sannan zai buƙaci tafiya. Yana da zaɓin ya ajiye komai, amma yana tsoron aiki tuƙuru da ya yi ba dare ba rana na kusan shekaru ya zama a banza. Sannan a contract ɗin da ya yi signing na fara aikin akwai dokar cewa duk wanda ya zaɓi ya janye daga aikin zai biya taron wasu maƙudan kuɗaɗe masu yawa saboda asarar da zai jawo musu.
Hakan ya sa ya gwammace ya haƙura ya lallaɓa su domin su bashi hutun kwana 3, domin ya je ya juyo kamar yadda ya buƙata. Gashi shi bai wuni a bakin aiki ba, kuma ba su bashi abin da yake so ba. Kanshi duk ya ɗau caji, sannan kunya yake ji, kunyar Raina yake ji kafin Ummi. Ko iya ɗaga waya ya kira ta ya kasa domin ba abin da zai iya ce mata. Don haka ya daina ɗaukar kiran Ummi domin kada ita ce take amfani da wayar ta kira shi. Zuwa yanzu yana da tabbacin wayar ta bata wurinta domin da ta daɗe da kiransa da ita. A gajiye ya ɗauki hanyar gida yana jin kamar ya ɗora hannu a kaya ta zumbuɗa kururuwa ko zai samu sa'ida. Rage gudun motar yayi saboda kiran da ya shigo wayar shi. Nan ya ga lambar Najeriya ce take yawo akan sikirin ɗin. Zai iya kasancewa Raina ce, don haka ya ƙi ɗauka ya ci gaba da tuƙi ya bar ta har ta tsinke. Baya da uzurin da zai bata. Saƙo ne ya shigo ta layin wayar tasa. Ya samu gurin da ya dace ya yi fakin kafin ya duba. Mahaifin Hafsatu ne, ina son magana da kai. Shi ne abin da saƙon ya sanar da shi. Ba wai fahimtar abin da ya karanta ya yi ba, amma sai ya bi kiran tun da ba Raina ba ce. Shi ya kira, amma kuma ta ɗaya ɓangaren ake mishi sallama ya amsa a tsanake. Sunana Tahir Kamal, mahaifin Hafsatu, mahaifinta uba. Wace Hafsatun? Ya samu kansa da tambaya yana ƙoƙarin tuna wace ce Hafsatu da yake da hurumin da ubanta har zai kira shi yana jaddada masa matsayinta. Hafsatu Rena, yarinyar da take wurin ‘yar uwarka Hauwa, ni ne mahaifinta. Uncle Bilal ya yi shiru, shi ma kuma Alhaji Tahir bai sake cewa komai ba, yana jiran ya gama digesting ɗin information ɗin da ya bashi. Shi kuwa ayyanawa yake yi a ran shi lallai Hauwa ta ci uwar raina masa hankali. Wato General ɗin ma ya saka an garkame Jamal ɗin amma kuma ba za ta saduda ba. Shekarun mahaifinta 6 da rasuwa, kai yaushe ka haife ta? Alhaji Tahir ya saki murmushi domin maganar ta bashi dariya. Ka san mahaifin nata ne a fuska? Kai tsaye ya bashi amsa. Ɗan Najeriya mai shekaru na ba zai gaza gane TK Kingdom ba. To bari in kira ka video call. Ya ce tare da converting ɗin kiran. Uncle Bilal ya yi accepting a lokacin da Alhaji Tahir ya bayyana akan fuskar wayar shi. Yana zaune akan keken guragu. Uncle Bilal bai san hannunsa ya kai kan bakinsa ba, yayin da kunnuwansa suka jiyo masa addu'ar da ya kama nanatawa cike da kaduwa. Ka gasgata ni ne mahaifin Hafsatu a yanzu? Amma how? I mean how? Ya sake maimaitawa domin tambayar da ta dace ɗin kenan, ta yaya? Wannan bayani ne mai zaman kansa, amma kuma a yanzu alfarma nake so ka yi min na cire hannunka a cikin abin da yake faruwa. Ba taimakon mu kake yi ba, ƙoƙarin wargaza mana shiri kake yi. Don haka, ka roƙi mahaifinka ya saki Jamal, za mu ɗauka daga nan. Wani irin kallo Uncle Bilal ya yi mishi, ko kama ce wannan to ta ƙazanta da Alhaji Tahir ɗin da ya sani, duk da a yanzu ya rage jiki, kuma gashi alamun girma sun kama shi. Dan Allah malam, idan ma wasa kake min da hankali bani da lokacin ɓatawa a yanzu. Please ka faɗa min, ita wadda ta biya ka yi wannan aikin ɗin ita ma bani da lokacinta a yanzu. Hafsatu ce kaɗai a gabana, kuma duk wanda ya tsaya min a hanya ta zan taka shi na wuce kai tsaye. Take Uncle Bilal ya katse kiran ba tare da ya sake sauraron Alhaji Tahir ba. A hankali Alhaji Tahir ya dubi Yasir da gane yanayin da yake ciki akan fuskarsa zai yi matuƙar wuya. Shi kuwa ya kasa ɓoye murmushinsa, bisa yadda ya ji Uncle Bilal yana defending sarauniyar shi ya ce, "Sake kiran shi." Babu musu Yasir ɗin ya sake kira ya ajiye wayar yadda za ta fuskance su da kyau, sannan ya tsaya a gefen Alhaji Tahir ɗin duk da ba wai son ganin Uncle Bilal ɗin yake yi ba. Kamar kiran zai katse kafin Bilal ya sake picking, wannan karan Yasir ne ya yi magana. Sunana Yasir Kamal Jama'are, ka tura an duba ni a gidan maza a ranar. Ya karanto mishi kwanan watan da barista ya je duba shi, domin su sake buɗe case ɗin bisa sadaukarwa da kuma magiyar Misha. Aka sanar maka bana nan an fitar da ni. Ya ƙarasa yana tunawa Uncle Bilal rana da kuma lokaci da har ya ɗauki hanyar Kedi ya juyo ya dawo. A daren ranar Misha ta yi texting ɗin shi da "Thank you." A tunaninta shine ya fitar da Yasir, kuma har yau bata sake tada masa da maganar ba kamar yadda suka yi alkawari. Da wannan bayani Yasir ya ja bakin shi yayi shiru. Alhaji Tahir ne ya ci gaba da faɗin, girman lamarin nan ya fi ƙarfin tunaninka. Ba zallar Raina bace a ciki, ba kuma zallar dukiya bace da idan ka je wanta sai ka girgiza duk arzikinka. Munaƙisa ce da ya saka ɗan uwa ya kusan halaka ɗan uwan shi, ya saka wanda bai ji ba bai gani ba sadaukar da ƙuruciyar shi, ya fuskanci horo na shekara 3 akan laifin da bai aikata ba, kuma har yanzu bai huta ba. Uncle Bilal sai ya kalli Yasir ta cikin wayar, hakan ya fahimtar da Alhaji Tahir ya san wani ɓangare daga cikin gaskiyar abin da ya faru. Raina ta faɗa mishi, shi ma Tahir tunanin da ya shiga kan shi kenan. Sai kawai ya juya ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita tare da janyo musu ya rufe ƙofar a bayan shi. Yanzu hawayen Raina gaba ɗaya sun kafe, Sai ya koma Safina da Mama ne suke yin kukan su da basu yi ya ishe su ba. Yanzu ma kofi ne a hannunta ta ƙurawa madarar da ke ciki idanu. Tun tana da ɗumi Anti Zina ta miƙa mata, amma take kallon ta har ta huce zuwa sanyi ƙalau. Antayina ce ta shigo da kwanon farfesun kayan ciki, ta ga yadda Safina da Mama suka jibge mata a jiki. Wani irin iskanci ne wannan? Safina, ba za ki je ki karɓo kek da kuma donut ɗin da aka ce ku je ku karɓo a gidan Hajiya ba sai dare yayi? Ke ma Zainab, ba cewa aka yi ki zo ki raka ta ku tafi tare ba? Tana magana ne akan ƙanwar umminsu. Ni wallahi a nemi wata ta je. Cewar Safina tana daɗa shigewa jikin Rena. Gaba ɗaya sun takura ta, amma kuma ba ta jin takurawar tasu sama da yadda zuciyarta take takura mata. Ko yaya ta motsa sai zuciyarta ta motsa, shi yasa ma ta haƙura da motsin matuƙar bai zama dole ba. Tsaki ta ja ganin da gaske ɓata mata lokaci za su yi. Ta miƙa wa Raina robar hannunta bayan ta saka hannu ta ɗauki hanta ɗaya daga ciki ta kai bakinta. Ungo, karɓi ki ci, kafin ki bari yunwa ta kashe ki. A duk cikin muhimman tambayoyin da ke kanta da kuma ƙirjinta kamar su mai yasa za su yi mata aure ba tare da saninta ba ko kuma amincewarta ba. Tambaya ta farko ita ce, me yasa za su aura mata Jamal saboda yayi yunƙurin yi mata fyaɗe? Mutumin da a ce ta aure shi gwamma ta mutu a rufe ta a kabari, amma gashi suna kallo tana shirin mutuwa ko a jikinsu. Sai ta samu kanta da tambayar, me yasa za ku saka min abinci a cikin roba kamar wata almajira? Babu bowl ɗin cin abinci ne? Hawaye ne suka rufa wa kalaman bakinta baya. Anta Ina ta kalle ta tana girgiza kai, ta taɓe baki ta ce, "To." Ta ajiye mata robar akan mudubin da ke ɗakin Ummi, tana faɗin idan ta ji yunwa da kyau za ta ci. Ita bari ta je ta aiki ɗaya daga cikin yaranta ko mazan ma, sannan ta saka hannu ta sake ɗaukar hanji za ta kai baki. A daidai lokacin Ummi ta shigo tana juya kai. Wannan mugun hali na Aina ta yi nisa, ba za ta iya barin shi ba. Shi yasa babu cikin al'ummar da za ta shiga hidima ya haɗa su ba su yi Allah wadai da halinta ba. Gashi zubar da girma take yi a gaban kowa, har waɗanda take ƙasa da su ma ba ta iya ɗauke ido daga duk wani abu nasu, shi yasa gaba ɗaya girman ta ya zube. Mayar da hanjin cikin kwanon Aina ta yi, kafin ta zo ta wuce ta gefen Ummi ta haɗe fuska tana dariyar yaƙe. Sai da Aina ta rufo ƙofar kafin Ummi ta ƙarasa jikin gadon ta zauna, tana jin yadda Safina da Mama suke shashshekar kuka. Ku tashi ku je ku ɗebo abinci, ita ma kuma ku kawo mata nan ku saka ta a gaba ku ci tare. Yanayin muryar Ummi ya saka ba su musa mata ba, duk suka miƙe domin a dake ta yi maganar. Suna fita ta riƙo hannun Raina da ke lulluɓe cikin baƙi da kuma jallallen da ya dace da hasken fatarta. Hakan ya sa ya fito da kyau duk da cewa ta caɓe zanen jan, baƙin kuma bata bar shi ya gama bushewa ba ta wanke abinta. Mai sunana, kina addu'ar da na ce ki dinga yin ta kuwa? Ina yi fa Ummi, ina yi har da wasu ma. Na yi istighfari, na yi wa Annabi salati, har duk wasu addu'o'i da na sani duk na yi Ummi. Ta ce hawaye na sake ɓalle mata. Sai Ummi ta rufe hannunta da ta riƙe a cikin tafukan hannuwanta tana jin wani sanyi yana ratsa ta. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Alƙawarin Allah ne Hafsatu, kuma insha Allahu naki sauƙin ya zo da izinin Allah. Ya Allah ka tausaya min. Ta kife kanta akan cinyar Ummi tana ɗorawa akan kukanta duk da cewa yanzu ta huta, kuma daga gobe shi kenan hala ta daina zubar da hawaye sai dai na jini daga idanunta idan tana raye kenan ma. Shafa kanta Ummi take yi tana jin kamar ba za ta iya jurewa a ƙarasa wannan shirin da ita ba. Ta amince ne saboda Yasir da ta yarda an zalunce shi. Domin da Alhaji Abdu ya zo mata da zancen Tahir yana raye hankalinta bai fara ɗaukar zancen ba. Gani take yi kamar tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi ce ake yi mata. Sai da ya nuna mata hotunan shi wanda suka ɗauka a lokacin graduation ɗin Yasir. Lokacin ne ma ce mata yayi, "Kin ga dai wannan yarinyar da take tsaye a nan gefen har falon nan na shigo da ita. Wannan kuma matata ce ƙanwar mahaifiyata mai rasuwa da kuma sauran yarana. Sai shi yaron da abin ya ritsa da shi da kuma iyayen shi. Hoton nan bai koyi sati 2 da ɗauka ba. Ga kuma Tahir a cikin mu kin gan shi da ransa da lafiyarsa." Dalilin kenan da yasa ta amince take bin shirin nasu, shi yasa ma bata yi wani gayyata a wurin ba, domin ta san auren manufa ne, amma kuma halin da Raina ta shiga ciki ya karyar mata da zuciya. Dariyar da ta ƙwace ma Yasir ce ta saka tea ɗin da ya kurɓa ya biyo ta bakin shi zai zuba, ya saurin saka tissue ya tare. 200,000 dai ka ce Daddy, amma wannan an yi matsiyatan mutane. Ya ci gaba da murmushin da ke fitowa daga ƙasan zuciyarsa, yana jin wani ni'imtaccen daɗi yana zaga shi. Ai Raina ma bata ga komai ba tukunna. Ya ɗora da cewa, mahaifin ƙawarta Safina ma ya ce wai sun ce lefen ma sai an ɗaura aure za su kai mata gidanta. Sai na ji kamar ma na haɗa musu a kai musu tunda dukiyar da suka sata ba su iya cinye ta. Alhaji Abdu ya murmusa, da gaske shi ma karantar da suka nuna ta yi matuƙar bashi dariya. Ko tsabar da sun raina ma Hafsatu hankali ne oho, tun daga mara gata.
Hatta invitation ba su wani tura shi sosai ba. Ba wai bikin ne ba sa son a zo musu ba, sai dai suna kunyar gwada Jamal a matsayin angon kuma ɗan da ke cikinsu. Ba su ma san yaya za su yi da tattoo ɗin shi ba. Idan an ce babbar riga da hula za su iya ɓoye tattoo ɗin da ke jikin shi, amma kuma illar da ƙwayoyi suka yi ma jikin shi ba zai ɓoye ba. Amma Yasir har biyan platform ya yi aka ɗora katin auren nasu. Gidan rediyo har ma da gidajen talabijin wanda ba su ji ba sai da suka ji. Waɗanda ba a gayyata ba kuma dole suka samu gayyata daga nan. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.